To yayin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Umar Musa Yar'adua ya cika shekaru 13 da rasuwa. Marigayi Umar Musa Yar'adua ya mulki ƙasar nan daga shekarar 2007 zuwa 2010 bayan riƙe jihar Katsina a matsayin gwamna har tsawon shekaru 8. To sai dai har yanzu miliyoyin 'yan Najeriya na ci gaba da alhini da kuma jimamin rasuwar wannan bawan Allah. Da farko dai an haife shi a ranar 16 ga watan Agustan 1951. Ya rasu a ranar 5 ga watan Mayu na shekarar 2010 yana da shekaru 59. An ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a ranar 21 ga watan Afrilun 2007, kuma ya kasance shugaban ƙasa na tsawon shekaru 3. Umar Musa Yar'adua ya taɓa zama gwamnan jihar Katsina a tsakanin shekarar 1999 zuwa 2007, inda ya yi nasarar gudanar da ayyuka masu ban mamaki da ci gaban jihar. A lokacin da ya zama shugaban ƙasa a watan Agustan 2007, gwamnatinsa ta fitar da wani ajanda guda bakwai da za ta zama jigon warware matsalolin da gwamnatin ke fuskanta tare da bayyana burin ɗaukaka Najeriya ta kasance cikin ƙasashe 20 mafi ƙarfin tattalin arziki a duniyar nan nan da shekara ta 2020. Kayan aiki, iko da makamashi da samar da abinci da haɓaka tattalin arziki da sufuri da gyaran ƙasa, tsaro da ilimi. Sai dai marigayi Umar Musa Yar'adua ya sha fama da rashin lafiya wacce ta tilasta masa tafiya jinya ƙasashen waje. Bayan shekaru 3 yana mulki ya rasu a fadar Aso Rock sanadiyar cutar da ta addabe shi. Amma har yanzu ana yabonsa kan matakan da ya fara ɗauka na tafiyar da mulkinsa duk da cewa bai jima kan mulkin ba. Ya kasance gwamna da shugaban ƙasa na farko a Najeriya da ya fara bayyana kadarorinsa, a wani matakin da wasu ke ganin na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a tsakanin masu riƙe da makaman gwamnati a ƙasar nan. Shekaru 14 bayan rasuwarsa, da yawa daga cikin 'yan uwansa da abokansa da kuma abokansa na siyasa da amintattu suna tunawa da shi. Alhaji Mutakara Badarma guda ne daga cikin amintattun marigayi Umar Musa Yar'adua. A zantawarsa da manema labarai ya bayyana irin halayensa da kuma halayensa na shugabanci, inda suka yi kira ga shugabanni da su yi koyi da irin waɗannan ɗabi'u domin Najeriya ta samu ci gaba. To marigayi Umar Musa Yar'adua ya rasu a ranar 10 ga watan Mayun shekarar 2010 kuma ya bar mata ɗaya tare da 'ya'ya guda bakwai. Allahu Akbar. Muna addu'ar Allah ya ji kan marigayi Umar Musa Yar'adua, da fatan kuma shugabanni da suke akan mulki za su yi koyi da halaye irin na wannan bawan Allah. Amin summa amin.